Mutane da yawa wanda suke lalata umarninsu na duniya ko na lahira saboda wannan kallon kokowa. Mutum ne zai zo ya buɗe shago, ya koma gefe yana kallon kokowa. Idan ana so a sai wani abu, sai an kira shi, ya manta da shagon shi. Akwai wanda zai iya rufe shagon shi saboda ya je kalli kokowa. Akwai wanda ma unguru sukan gusu din zai gaba ɗaya, komai da yake zai bari ya yi balaguro zuwa da ake kokowa, ya yi kwana 10 yana kallon ta. Kaga wannan bai san ba ina ne ke mishi, bai san ciwon kanshi ba. Sannan kuma bayan wannan bata lokacin, akwai wanda kokowar ta kan kai su matakin rasa sallah. Tun daga nan ne za ka san shedan ya ci galaba kan waɗannan mutane. Za ka ga wai ana kokowa, tun daga wanda suke hilin kokowa har su ɗan kokowar da musamman wanda ke cikin kokowa ne, da su waɗannan masu komantar, masu wannan surutai a gidan rediyo da gidan talabijin, sai ga an yi sallar magariba ba wanda ya motsa. Mutum kana zaune kana kallon kattin banza, wai ai sallar magariba kana zaune. Idan za ta kai isha'i, to sai dai a haɗe salloli da isha'i da magariba. Da za a zo sallar juma'a, ba mamaki idan ba ta yi gaggawa ƙaya, sai dai a sallar juma'a. Kai yanzu kallon kokowa ya yi maka ibadar da ya sa Allah ya halice ka? Sallah da rukuni ce daga cikin rukunin addinin musulunci, gimshiki daga cikin gimshikin addinin musulunci, wanda aka ce buniyar islamu ala khamsin, an gina musulunci ga ababe guda biyar. Mutum ya zauna ya rasa sallar jami'i saboda kokowa, shi ne na gobe ka zo kiyama, sallar magariba ta rana kaza da mutum sai ce Allah kokowa ne kan za ka iya baka wannan amsa gaban Allah? Wanda ga wannan duk ababe ne na ainihin banna da ke ciki da kuma bata lokaci da ke cikin wannan abubuwan da ake na wasanni na ainihin kallon kokowa. Daɗi akan wannan, wani lokaci takan haddasa fitina da gaba, fitina da gaba. Mutum biyu tun daga yan kallon a hilin ƙwallon, sai kawai ka cinke ana rabo su, wai saboda me? Guda ya gai bakar magana akan ɗaya ɗan kokowa, shi kuma wannan zafi zafi, ko kuwa wannan yana goyon bayan jiha kaza, wancan yana goyon bayan jiha kaza. Ƙaryar banza, ba ciwon kai ana yin gaba da haɗa kai ba. To me yasa mutane ke kuma suna fitina kan kowa? Za a zo ana a wurin da ake kallon da ya zo baki su ana gardama, ana tada jijiyoyi, waɗansu har da kai suka kulli. Abinda wai aka ce wai an yi ta ne saboda rayar da gargajiya, saboda rayar da al'adu, wai saboda saka zumunta da soyayya tsakanin 'yan ƙasa. Kowa ya san abin da ya faru lokacin ko da kai a Zinder. Wani irin zage-zage ne abba ai ba kanta? Saboda an zo an ci takobin, waɗansu suna ganin a wane ya waɗi ba su, wasu suna ganin a haka ko waɗansu, har ma ko wasu ce sihiri aka sa da ababe gaye nan wanda ba su da kai ba su da ma'ana. A kan WhatsApp mun yi kokarukan da suka yi yawo, wanda akwai wanda suke zagin gudan jiha gaba ɗaya. Wannan shine haɗin kan da soyayya tsakanin ƙasa? Hanya ce ta shedan kawai, raba mutane ne da abin da ya dace da su. Idan ga duk waɗannan illolin da suka ainihin taru a cikin wannan kokowa, ita kaɗai ya isa isa duk musulmi ya kaurace mata. Dan ba ta da wani alkhairi, ba ta da wani amfani na duniya, ballantana amfani na lahira. Ababen da ke cikin sabon Allah suna da yawa.